الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa cikin wannan masallaci na mai tarin albarka, wanda yake daura da wannan makaranta ta Abubakar Siddiq Community School, wanda take wannan unguwa ta Herwa Gana, nan fadar jihar Gombe. Barkanmu da kasancewa cikin wannan masallaci mai tarin albarka, kuma ina yi mana sallama irin ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan taruwa tamu a wannan masallaci tana da manasaba da tattaunawa a matsayinmu na musulmai wajen ƙara mana azma kuma da ayyuka na alkhairi da kuma ƙoƙarin takawa kai birki game da jefa kai cikin al'amura marasa kyau, wanda a dunkule wannan ita ce nasiha, ko shine wa'azi, ko shine faɗakarwa, ko shine dukkan wani suna da za a sanya masa. Al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, umarni da kyakkyawa da kuma ƙoƙarin hana kai aikata mummuna. Kuma wannan ya samo asali tun daga faɗin Allah ta'ala a Ƙur'ani a gurabe daban-daban da yake yi wa wannan al'ummar wa'azi da kansa, ko ya sa manzon Allah ya mana wa'azi sallallahu alaihi wasallam, fazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, kai wa'azi domin wa'azi iya amfana da masu imani. Fazakir inna fa'ati zikra, kai wa'azi gunda wa'azi zai amfani. Kuma Allah ta'ala ke cewa duk masu imani zukatansu suna samun nutsuwa idan an ambata musu Allah. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, masu imani zukatansu suna samun nutsuwa idan ana ambata musu Allah. Sai Allah ya ce bi zikrillah tatma'innul qulub, da ambatan Allah zukatan masu imani suke samun nutsuwa. Allah ya samu na cikin masu imani wanda alqur'ani zai amfana da mu, wanda kuma zai nutsar mana da zuciyarmu ta zama salima mutma'inna. Kamar yadda aka sanar, jigo na abin da za a tattauna a kansa a yanzu insha Allah shine mai da hankula kan karatun alkur'ani mai girma. Ma'ana dukkan musulmi ƙur'ani littafinsa, ba wai littafin wasu ɗaiɗaikun mutane ba ne a cikin musulmai, kamar yadda a galibiyan aka yi magana alkur'ani sai su Alaramma ko makarantar hadda ko ajin hadda. To a galibiya wa'ansu fahimtar da suke wa alkur'ani ke. In dai kai musulmi ne, ka shaida Allah ne abin bauta, ka shaida Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, jakadan Allah ne, to ƙur'ani littafin ka ne. Kuma wajibi ne a kanka ka san wani abu game da alkur'ani, domin shi ne kundin tsarin rayuwarka. Rayuwarka yinta da barinta da zamanka da tashinka, to shi mahalicinmu ya ce bayanin duka suna cikin alkur'ani. Duk abin da zai juya mu ya sarrafa mu a matsayinmu na bayin Allah, to Allah ya ce yana cikin alkur'ani. Kaga ashe wajibi ne game da dukkaninmu musulmai, mazanmu da mata, mu mai da hankulanmu ga wannan littafi mai tarin albarka, shine alkur'ani mai girma, wanda shine Allah ta'ala ya so ya hukunta duniya tun daga shekara 1400 da wani abu har zuwa yau, kuma har zuwa kiyamisa. Ba littafin da ya samu wannan ta goma shi ba alkur'ani ba. Dukkan littafi da manzo da Allah ya aiko kafin zuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama suna da lokaci, kuma suna da kwanukan da Allah ya yi ba musu.
Amma Alƙur'ani ba shi da ƙarshe sai ran da Allah ta shi alƙiyama. Tun gama sauƙe shi har sai ran da Allah ta'ala ya tashi alƙiyama, Ƙur'ani bai daina aiki ba. Yasa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi mai inganci ke cewa taraktum ma in tamassaktum bihi lan tadillu abada. Yace na bar muku wani abu da in kun yi riko da shi ba za ku bata ba har abada. Sai ce alkitabu was sunna, sai ce alqur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe riko ga alqur'ani iya hana dan adam ya bata, iya hana dan adam ya fada cikin fushin Allah. Riko da alqur'ani iya sanya wannan. Sannan kuma akwai lokacin da manzon Allah yake bawa sahabbai labari cewa ƙarshen duniya zai zo da fitintinu kala-kala. Har ma'aikin Allah yake faɗar wata magana mai tsoratarwa, shine mutum zai wani iya da imani, amma kafin gari ya waye sai ya koma kafi. Kowa ya wayi gari da imani, kafin yamma rana ta faɗa ya zama kafi. A lokacin Usman ɗan Affan iya cikin sabon da manzon Allah ke ba su wannan labari, sai Usman ɗan Affan ya ce mal makharaj ya Rasul, manzon Allah me mafita in har musulmi ya tsinci kansa irin wancan lokaci wanda barin imani ba shi da wahala, wanda ayyuka na sabo da zunubi sun yi yawa a bayan ƙasa, ɓata ya yi yawa, halaka ta yi yawa. To Usman ɗan Affan yake tambayar manzon Allah me mafita a duk musulmin da ya tsinci kansa irin wannan kwanuka masu fitina. Sai manzala ya ce fa alaikum bi kitabillah, ina muku wasici ku riƙe alqur'ani. Riƙo da alqur'ani iya kawar da mutum daga bata, iya tabbatar da mutum zuwa ga shari'a. Ya ƴan uwa, wannan kusan shine alqur'ani da irin abubuwan da suke ƙarƙashinsa da kuma irin wajibcin da ke kanmu a matsayinmu na musulmi mu rungume shi, ya zama to muna da alaƙa da shi ta kusa ba alaƙa ta nesa. Ya zama to duk musulmi, duk musulma mun warewa kanmu lokaci a wannan awa 24 da Allah ke ba mu a kullum. Alal aƙalli ka sami awa ko minti 40 ko minti 30 ka ce wannan lokacin alƙur'ani. Ka yi wa kanka da kanka ƙiyamun laili game da wannan, sannan kuma ka tabbatarwa da kanka duk wannan lokacin to ka sadaukarwa da alƙur'ani shi. Domin shi alƙur'anin nan da muke karantawa ko muke magana kansa yanzu, idan fa kiyama ta yi zai ware nasa ya nasa. Ƙur'ani manzon Allah ke shafi'an li ashabihi yawmal qiyamah. Duk mutumin da ya baiwa alƙur'ani lokaci a rayuwarsa kuma ya tabbatu akan wannan tsari da yawa kansa, har Allah ya taimake shi ya mutu akan wannan tsari, to alƙur'ani iya cikin wanda zai ceta gobe alƙiyama. Zai zo gaban Allah ya nemi ceton al'ummar da suke karanta shi dare da rana, ruwa da damina da ɗari da zafi, dukkan lokaci. To sun warewa kansu lokacin karanta alƙur'ani da fahimtarsa da zuwa wajen malamai wajen ƙarin bayani wanda ba a fahimta ba. To irin waɗannan mutane alƙur'ani zai cece su a gobe alƙiyama. Allah ya samu na cikin su. Kuma alkhairi, in dai kana neman alkhairi a doron ƙasa da kuma alkiyama, duka suna ƙarƙashin karanta alƙur'ani mai girma. Domin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana faɗi hadisin Usman dan Affan, Allah ya ƙare da shi, yake cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Mafi alkhairunku shine wanda ya je ya koyi alqur'ani kuma ya koyar da shi. In dai alkhairi kake nema gun dan adam musulmi, to in ka gan shi ɗalibin qur'ani ne kuma ya koma ya zama malamin alqur'ani, to alkhairi ya ƙare a kansa. Ko da a duniya iya cikin kuncin rayuwa, ko da ba shi da komai, amma a gun Allah mai alkhairi ne, ko mai albarka ne, ko mai daraja ne. An fahimta? Saboda ka alqur'ani iya sawa ɗan adam irin wannan riga ta martaba, iya sawa ɗan adam riga ta arziki, iya sawa ɗan adam riga ta mutunci. Duk inda ma'abocin alqur'ani yake ya sha bamban da wanda ba shi ba, ya sha bamban domin irin daraja da kima da Allah subhanahu wataala ya masa.
Abubakar Siddiq, Allah ta'ala ya ƙara yadda da shi, yake cewa duk mutumin da Allah ya bashi Alƙur'ani kuma har ya ɗaga ido yake ganin wata ni'ima da Allah ya wa wani ɗan adam a duniya ita ce abin sha'awa, to haƙiƙa ya ƙasƙantar da abu mai girma kuma ya girmama abin da kuma iya da ƙanƙanuwar daraja. So daga Alƙur'ani littafi ne da babu irinsa, wanda aka saukarwa manzon da babu irinsa, wanda aka saukarwa al'umma ko mafi alkhairi a bayan ƙasa. Shekul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, yake cewa akwai wa'ansu abubuwa guda uku wanda dukkan mai hankali ya tsaya ya nazarce su, to zai tabbatar da kan cewa Alƙur'ani littafi ne da babu irinsa, littafi ne mai ɗumbin albarka da ɗumbin alkhairi. Ya ce na farko, Alƙur'ani jumlatan wahida an saukar da shi a daren Lailatul Qadr, wanda kamar yadda Alƙur'ani da kansa ya ba mu wannan labari, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Haƙiƙa mu muka saukar da Alƙur'ani, inji Allah, a daren Lailatul Qadr, daga ainihin Baitul Izza ko daga can Lauhil Mahfuz zuwa sama'ud duniya. A wannan dare Allah ya wa mala'ika Jibril umarni ya ɗauko Ƙur'ani kwacan kwaf ya zo ya ajiye shi a saman duniya, wanda kuma daga nan za a dinga ebowa gwargwadon buƙata ana kawo shi ana yawan manzon Allah wani. To sai Allah ta'ala ya zaɓi daren da babu irinsa a dararen shekara, shine daren Lailatul Qadr, domin an ce Lailatul Qadr khairun min alf shahri. Shi Lailatul Qadr alkhairinsa ya fi na daren watanni 1000, wanda malamai sun ce ya kai shekara 86 wani. Daren Lailatul Qadr an warware irin alkhairin da masu imani suka samu a wannan daren, to ya kai tsawon tafiyar daren shekara 86 har da 'yan watanni. Kun ga wannan dare babu irinsa a kafatanin shekara duka, babu kamar wannan daren bisa ittifaƙin malamai gaba ɗayansu. To sai Allah ya zaɓi daren da ya fi kowane dare albarka ya ka sauka da Alƙur'ani ya shi. Shekul Islam ya ci gaba da cewa duk bayan ƙasa, doron ƙasan nan duka, ba inda ya kai gare Maka da Madina albarka a duniya, babu shi. In dai tsibirin ƙasa ne, ba maganar lahira ake ba, duniyan nan dai ba inda Allah ya shimfiɗa ƙasa mafi albarka kamar gare Maka da Madina. To sai Allah ya zaɓi waɗannan garuruwa guda biyu, a nan kuma ya saukar da Alƙur'ani gaba ɗayansa. Yasa duka surorin Alƙur'ani guda 114 daga Makkiya sai Madaniya. Ko a ce an saukar a Makka, ko an saukar a Madina, ko an saukar a Makka, ko an saukar a Madina. Ba inda Ƙur'ani ya sauka a doron ƙasa idan ba wannan garuruwa, bainal Makka wal Madina. Babu sura Najeriya tun wahaya babu ita, babu America tun wahaya, duk babu. Daga Makka dai sai Madina. Ko kana son su ko baka son su, Allah ya zaɓe su. An fahimta? Domin a Makka ne manzon Allah ya tabbatar duk wanda ya ga harami na ɗakin Allah mai alfarma na gari Makka yi sallah raka'a biyu, to sai ka yi sallah raka'a 100,000 a gunda ba nan ba kafin ka samu daraja wacce raka'a guda biyu. Idan kai sallan azhar a haramin Makka, to idan ba a nan kake ba, a wani gu daban, sai ka yi sallan azhar tsawon shekara 50 baka kamo ladan azhar guda biyu a garin Makka. Idan nafila kai guda biyu, sai ka yi raka'a 100,000 a gunda ba nan ba, sannan ka ɗan kusa da abin da kai na raka'a biyu na lada, game da manzon Allah ya faɗa. Kaga in dai daraja ce da albarka ba wani, tunda Allah ta'ala da kansa yake cewa wa man dakalahu kana amina. Duk wanda ya shiga wannan gun ya zama amintacce a gun Allah, Allah ya aminta da shi. Duk abin da kai matakar da imani, Allah ta'ala zai karɓa. Kuma shine farkon harsashin wajen ibada da Allah ya tabbatar an fara kafa shi a bayan ƙasa. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim. Allah ya ce farkon harsashin ɗakin gun ibada a bayan ƙasa shine harsashin ɗakin Allah mai alfarma na gari Makka.
Awwala baitin wudi'a lin-nas lallazi bi Bakkata mubaraka. Sai Allah ce gune mai albarka. Allah da kansa yake ba da labarin gun iya da albarka. Mai albarka ne kuma hudan lil alamin, kuma shari'a ce ga mutanen duniya gaba ɗayansu. Idan ka gangara Madina, a garin Madina ne manzon Allah ya ware wani gu ya ce aljanna ce a ƙarƙashin gu. Ya ce ma baina mimbari wa raudati rauda min riyadil janna. Manzon Allah ya ce daga mimbari na inda nake hawa nake kutuba zuwa gunda za a binne ne gun kabarin manzon Allah, to aljanna ce a shimfiɗa gun. Duk duniya ba inda Allah ta'ala ya tabbatar da cewa akwai aljanna a ƙasa gun idan ba wannan gun. Kaga in dai daraja yake nema da albarka da falala, ba wanda ya kai wannan garuruwan guda. Sannan sai Allah ya zaɓe su ya saukar da Alƙur'ani a su bainal Makka wal Madina. Abu na uku da Sheikhul Islam yake faɗa, ya ce kuma duk halitta, dukkan halitta na Allah, ba wanda ya kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, babu shi, babu shi. Duk halittu a ƙarƙashin su suke, dukkan halittu gaba ɗaya, tun daga Annabi Adamu alaihi salam har zuwa ɗan Adam na ƙarshe a duniya, duk suna ƙarƙashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutanen kirkin da mutanen banzan duka shine wasiɗar su tsakaninsu da Allah subhanahu wataala. Ba abin da manzon Allah ya roƙi Allah bai masa, babu shi. Allah da kansa iya nuna mana inda yake martaba manzon Allah da kansa. Daga cikin alamun da malamai suke faɗa shine Allah baya ambaton sunan manzon Allah haka, ya ce ya Muhammadu, duk Qur'ani babu wani. Sabanin sauran annabawa duka Allah iya kiransu da sunayensu, ya Ibrahim, ya Musa, ya Isa, ya Ibrahim, ya Lut, ya Hud, ya Salih. Duka wannan Qur'ani ya zo da irin wannan bayanin. Allah iya kiran annabawa da kansu, ya Hud, ya Salih, ya faɗa musu. Amma duk Qur'ani ba inda Allah ya ce ya Muhammadu, babu shi. Sai dai Allah yake ba ku labarin matsayin manzo, kamar wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Labari Allah yake bayarwa game da matsayin manzon Allah. Ko ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, Annabi Muhammadu ba uba ba ne na kowa daga cikin ku, a'a, rasulullahi wa kataman nabiyyin, manzon Allah ne kuma cikamakin annabawa. Ko kuma gunda yake cewa allazina kafaru wasaddu an sabilillahi adalla a'malahum wallazina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa alhaqqu min rabbihim. Nan kuma Allah iya ba da labarin Alqur'ani da ya saukar wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ko gunda Allah ta'ala yake cewa huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida Muhammadur rasulullah. Duka wannan gurabe ba inda Allah yake kiran manzon Allah dan ya bashi doka ko ya sa shi wani aiki, a labarin sa Allah yake ba. In zai kira manzon Allah sai dai ya kinaya, kamar ya ayyuhal musammil, ya ayyuhal mudassir, ya ayyuhan nabi, ya ayyuhar rasul, ya ayyuhal ladhi nuzzila alayka dhikr. Duk da irin wannan Allah ke kiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya manzo, ya wanda ya lulluɓa, ya annabi haka, amma baya Muhammad a Qur'ani. Wannan iya nuna cewa yanda Allah yake martaba manzon Allah da kansa sallallahu alaihi wasallama, to sai Allah ya zabi halitta mafi daraja a gunsa sai ya saukar masa da Alqur'ani. Bai saukar wa Annabi Ibrahim ba, bai saukar wa Annabi Musa ba, bai saukar wa Annabi Isa ba, bai saukar wa Annabi Hudu ba, bai saukar wa Annabi Nuhu ba, a'a, sai ya zaɓi manzan ƙarshen zamani sai ya ƙarshen da Qur'ani. Kuma wata mu'ujiza ta Alƙur'ani, sama da shekara 1440 da wani abu aka sauke shi, amma in ka ji an karanta ma wata aya sai ka ɗauka ayawa ka saukar da ita, domin mu'ujiza irin ta Alƙur'ani. Kuma duniya da za ta shekara biliyan a gaba ba ta ƙare ba, to Ƙur'ani ya yi daidai da wancan lokacin. Da ba wani littafi da za a ƙara saukarwa bayan Alƙur'ani, babu shi. To wannan iya cin abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala wanda yake cewa dukkan musulmi mai hankali ya kula da irin waɗannan abubuwa da suke da daraja kuma suke da alaƙa da Alƙur'ani kai tsaye, to zai nuna maka cewa lallai Alƙur'ani littafi ne babu irinsa, littafi ne mai tarin daraja, littafi ne mai tarin albarka da babu irinta. Kuma A ƙur'anin da Allah ke ba mu labari cewa da can kafin saukar Alƙur'ani mai girma, duniya tana cike da zalunci, tana cike da duhu na shirka da saɓon Allah da zunubai. Amma saukan Alƙur'ani sai ya zamto kamar fitila ce take haskakawa mutane su gane ina ne bata, ina ne shirya. Ƙur'ani zuwansa yayi wannan aiki. Kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila nur. Littafi ne da Allah ya saukar gare ka ya Rasulullah domin yayi sanadiyar fitar mutane daga duhun zalunci zuwa kuma hasken imani. Litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila nur, domin mutane su fita daga dubbai na zalunci. Zulumat jam'i na zulm. Shi kafirci da zalunci da saɓon Allah dubbai ne masu yawa. Kowane saɓon Allah duhu ne, amma da aka zo annuru, da aka zo imani kuma abu ne guda ɗaya. Mina zulumati ila nur, daga dubban zalunci mabambanta juna zuwa kuma ga hasken imani. To Qur'ani irin wannan aikin yake. Dukkan wanda ya fanɗare, ya bauɗe, ya karkace wa gaskiya, to Qur'ani ne maganinsa, shi ne ke gyara shi. Har in Qur'ani bai gyara ɗan adam ba, da wahala kuma adam ya gyara shi, da wahala. Tunda arna na lokacin manzon Allah da ba san meye bautan Allah ba, ba san meye Qur'ani ba, to shi Qur'ani shine gyara su. Da kansa Allah ta'ala yake tuna musu irin ni'imar da ya musu. Wadhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum. He malamai suka ce bi sababil Qur'ani war rasul fa'alafa bayna qulubikum fa asbahatum bi ni'matihi akwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Allah ya ce ku tuna irin ni'imar da Allah ya muku ku sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iz kuntum a'da, da can kuna abokan gaba da juna, ana gaba, ana fada, ana yaki wa juna, da can irin wannan rayuwa kuke. Iz kuntum a'da'an, Allah ya ce fa allafa baina qulubikum, sai wani haɗe kanku kuma kuka samu ulfa, kusantar juna da ƴan uwantaka da haɗin kai da musulunci. Ƙur'ani da ya zo, duk waccan gabar da ake da wancan zaman doya da manjan da ake, duk sai ƙare. Suka wayi gare su kamar ƴan uwan juna cikin addinin Allah. Iz kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum, Allah ya ce fa asbahatum bi ni'mati yakwan. Sai gashi an wayi gare kun zama ƴan uwan juna a cikin addinin Allah. Da can kuna dab da fadawa ramin wuta, sai Allah ya tsallakar da ku, ya kuɓutar da ku. Haka nan Allah yake buga misalin ayoyinsa ga mutane waɗanda suke da shiriya. Allah ta'ala ya samu da cikinsu. ‘Yan uwa, wani iya cikin aiki da ƙur'ani yake, al'amaliyatul ƙur'an kenan, ta fudda mutane daga duhun zalunci da abubuwa na ba daidai ba, a tsaye da mutane kan abin da yake shine daidai, kan kuma abin da yake shine alkhairi. To wannan iya cikin amaliyatul qur'an, irin aikin da alqur'ani yake a cikin mutane. Ya ƴan uwa, musan kan cewa shi wannan littafi Allah ta'ala sai da ya kalubalanci duniya akan su zo da irinsa, har in sun ce shi alqur'anin ba wahayi ba ne ko manzon Allah ne ya kirkire shi, sai Allah ya ce a'a, an ba ku dama. Qul in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadha alquran la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira. Allah ya ce ka faɗa musu, da dai a ce mutane da aljanu duka za su taru a yi musayar fahimta, ‘yan waɗannan kimiyya, ‘yan sciences, ‘yan waye, duk a zo da aljanu da mutane a haɗu, ala an yatu bi mithli hadha alquran, akan su zo da kwatankwacin irin wannan alqur'ani. Sai Allah ce la yatuna bi mithlihi, wallahi ba su isa zo da irin alqur'ani ba, walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ko da nan sahin zai taimaki na sahin ba su isa ba. Sai Allah ya rage kalubalen ma, sai ce a zo da surori guda 10. Ku ba da labari in kun ci alqur'ani kirkiran ne daga Allah, to fa'atu bi ashri suwarin mislihi, ku zo da surori 10, an rage muku 104, tunda surorin alqur'ani guda 114 ne.
Ku zo da 10 kamar daga alam tara kaifa zuwa minal jinnati wan nas. In dai har kun ce alqur'ani kirkirar sa akai ba sauƙaƙƙen littafi ba ne daga Allah, to ku zo da wannan surori guda 10 mislihi muftarayat, kuma ku kirkiro ku zo da su. Nan ma so kasa. Sai Allah ya ce to ku zo da kwatankwacin alqur'ani, ku zo da sura ɗaya ma. Falyatu bi suratin misli, ko ku zo da sura ƙwaya ɗaya kamar qul huwallahu ahad ko ina a'tayna kal kautsar ko wal asr. Ku zabi sura irin wannan alqur'ani ku zo da ita da fasaha da balaga da salo irin na alqur'ani. Allah ya ce ku zo, an ba ku dama. Nan ma suka kasa. Sai Allah ta'ala ke cewa fa in lam tafa'alu wa lan tafa'alu, fa in lam tafa'alu wa lan tafa'alu, har in jiya kun kasa to shikenan daga nan har abada ba za ku iya yi ba, har abada ba ku ba iya irin abin da yake na misalin zuwa da kwatankwacin alkur'ani mai girma. Tunda Allah ya kalubalanci duniya zo da alkur'ani sun kasa, to wannan ma zai tabbatarwa da dukkan musulmi cewa babu shakka alkur'ani sauƙaƙƙen littafi ne daga Allah, wanda babu wani ɗan adam da ya isa ya ce ko ce wasu za ta yi tasiri cikin alkur'ani mai girma. Abu na gaba ya uwa, shi alkur'ani mai girma Allah ne ya ɗau gabaran kare shi da kansa, shi ne ɗau nauyin kare shi. Inna nahanu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu ne muka saukar da alkur'ani kuma mu ne za mu kare shi. Kariya ta Allah ya sa har yanzu alkur'ani bai canja ba, a samu wani ɗan adam da zai canja shi. Ai tun lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun buƙaci manzon Allah ya canja alqur'ani, ko i'ti bi qur'anin ghairi hadha aw badil, ko ka zo da wani alqur'anin da ba wannan ba, ba an fatan Lata da Uzza da cewa shirka, a ka zo da qur'anin da ba irin wannan labarin a cikin shi, aw badil, ko wannan nakan ka caccanja a samu gunda za a goggoge a kakkara. Sai ce a'a, ban isa na zo da alqur'ani daga kankin kaina ba, Allah ne yake zuwa da shi. Saboda ka Yahudawan jiya da yau da sun san yadda za su yi shiga su kawo na ƙasa ga alƙur'ani da tuni sun yi. To Allah ne ce da kansa ya kare alƙur'ani, ba wanda ya sai bata shi. Ƙur'ani ko ɗigon sama kai ƙasa sai an ce nan ba daidai ba ne. Ko wasali ka canja gon fataha kasa kisra sai an ce ma wannan ba haka yake. Ɗigo na sama kai shi ƙasa ko da kuskure sai an ce wannan ba haka yake. Domin Allah ya ɗau nauyin kare alƙur'ani, ba wanda ya sai je ga cikin su ya masa matsala. Yasa ya ce bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Qur'ani ayoyin Allah ne a bayyane, Allah ya ajiye su a kirazan wanda Allah ya ba su ilimi. Wama yajhadu bi ayatina illa kafirun. Ba mai jayin ja da ayoyin mu sai kafiri. Amma wani malamin me yake ba mu labari cewa shekaru da yawa a baya da Yahudawan duniya suka yi mitin cewa in har ba a raba musulmai da Alƙur'ani ba, to babu shakka ba za a samu damar cin galaba a kansu. Suka tattauna suka ce matsalar mu game da musulmai kawai zaman Alƙur'ani a cikinsu. In dai Alƙur'ani iya cikinsu to da wahala a ce an rinjaye su gaba ɗaya ko an yaudare su gaba ɗaya zai wahala. Kuma wani alƙawari ne na Allah. In dai Alƙur'ani yana cikin mutu, shari'a tana cikin. An fahimta? Suka tattauna cewa ai suna da labarin musulmai suna sai da Alƙur'ani ma a kasuwa. Je a sai Alƙur'ani kofi nawa ake so duk za a iya samu su. To da suka ji wannan labarin ai musulmi suna siyarwa, suka ce ai shikenan. Suka baza wakilansu duk inda ake sai da Alƙur'ani sun ba da kuɗi a je a siyo. A siya Alƙur'ani duka a raba musulmi da shi. Sai aka ce musu ai akwai irin tsangayoyi na alaramomi da ake rubuta Alƙur'ani. Na rubutu ne ma na hannu ake rubutawa da. Nan ma suka je duk inda suka ji labarin tsangaya ana rubuta Alƙur'ani su si. To sun je wajen wani Alaramma mai almajirai sai ce za ku kwana nawa a garin nan? Suka ce za su ɗan kwan biyu. Su ce akwai almajirai na ma suna cikin rubutun ba su gama ba. In har za ku kwana biyu ma za ku samu wani wanda za a ƙara rubutu. Suka ce mun si wannan ma za ku rubuta? Ce ai aka yake ai ba dubawa yake yi ba. Daga nan suka ce to wannan abin ba zai yi ba. Wannan kuma duk iya cikin kariya da Allah ya biya Alƙur'ani. Ba littafin da Allah ya ba shi kai daga ma Alƙur'ani ba shi.
Duk inda ka yi da dasisa ko da kuskure ko da ganganci ka kawo alƙur'ani matsala, sai Allah ya nuna ma wanda za su yi wannan ba daidai ba ne. Duk littafan da Allah ya saukar, ba wanda ya samu wannan tagomashin kamar alƙur'ani mai girma. Ya ƴan uwa, alƙur'ani, Allah ta'ala yana cewa duk wanda ga Allah ya bashi alƙur'ani, ko iya cikin masu karanta alƙur'ani, ko iya cikin masu hidimtawa alƙur'ani, ko iya cikin masu son masu karanta alƙur'ani, to babu shakka wannan Allah ya zaɓe shi. Nasiha ta gare mu gaba ɗaya a matsayin mu na musulmai, duk yanda za ka yi ka samu ka haɗa wata alaƙar ka da alƙur'ani mai girma. Duk yanda za a yi, kar ka saki a ce baka da wata alaƙa da alƙur'ani ko ma'abota alƙur'ani. In son samu ne ya zama to kai ne kake da alaƙa wajen karanta alƙur'ani da karantarwa. Amma Allah bai kaddara kowa zai haddace alƙur'ani a cikin musulmai ba, wa'ansu ya zaɓa daga cikin bayan sai wasu. To kai ka zama to ɗaya daga cikin masu musu hidima ko masu ƙaunarsu, ko wani abunka da Allah ya hore maka sanya wata shaya a cikin harkar alƙur'ani. Duk musulmi ana buƙatar yi wannan, domin zai gane cewa akwai albarka da ɗaya bata a baya. Duk inda alƙur'ani yake, a nan shiriya take, kuma a nan arziki yake, kuma a nan nutsuwa take, kuma a nan martaba take. Ko a yau za ku ga mutumin da bai isa da shi da babansa, domin talakawa ne, yau a ce suna da wata alaƙa da hakimi, ballantana sarki. To yau duk talaucinka ce ɗanka ya karanta alƙur'ani har ya shiga gasar musabaka ya ci, to sarkin musulman Najeriya shine zai naɗa mai rauni, shugaban sarakunan Najeriya musulmai duka. Kuma kai da mahaifinka ko kun fi kowa babu ta talauci, tun Allah ya biya ɗanka alƙur'ani sai ya samu wannan martaba. Sai sun gaisa da gwamnoni, sun gaisa da sarakai, wanda in ba wannan darajar ba abin da zai kai wajen waɗancan mutanen ba ka isa ba. To kun ga tun a duniya Allah iya nuna mana da yake ɗaga darajar ma'abota alƙur'ani mai girma. Kaga mutum an san shi a garin amma ya zama abin kallo. Ai wane ne yake karanta ko wane ne ya ci gasa kaza kaza, sai ga an san shi amma kuma kallon sa ake kamar ba shi aka sani. Dukka wannan iya cikin martaba da kima da Allah ta'ala yawa wannan littafi mai girma, inda Allah da kansa yake cewa summa awrasna alkitaba alladhi nastafina min ibadina faminhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah zalika huwa al-fadl kabir. Sai ce jannatu adnin yadkhulunaha yuhallawna fiha min asawir min zahabin wa lu'lu'an wa libasuhum fi harir. Allah ke cewa sannan sai muka gadar da wannan littafi na Alƙur'ani ga bayinmu waɗanda muka zaɓa. Awrasna alkitaba allazi nasdafaina min ibadina, bayinmu da muka zaɓa daga cikin bayi. Allah ya kawo maganar gado, tunda ya kawo maganar wirasa, summa aurasna, ya ce aurasna, sannan muka gadar da wannan littafi cikin bayanmu da muka zaɓe su. Munasabar kamar yadda malamai suka faɗa shine duk abin da aka ce wa gadarsa kai, to ya zama to halal malag naka, ba mai kwaci ma, kuma ba wanda zai zo daga baya ya ce wannan abin da aka baka an fasa an jinyi, babu shi. Kun fahimci balaga? Yanzu misali a ce wani nasa ya mutu, baba ya mutu ko mahaifiya ta mutu, ai za a raba gado a baka. Idan mahaifi Allah ya kaddara ya rasu ya bar ku, aka raba gadonsa aka ba ku, akwai ran da za ka yi tunanin baba zai dawo ya ce ka ba shi gadonsa? Za ka yi wannan tunanin? Ba wannan tunanin. Ko mahaifiya Allah ya mata rasuwa, abinda ta bari aka raba gado aka baka, za ka taɓa kwana da tunanin za ta dawo ta ce ka ba ta kayanta, abinda aka baka na gado dama nata ne gabata? Akwai mai wannan tunanin? Babu. To haka in Allah ya baka alƙur'ani naka ne, ba mai ƙwace mai shi. Duk hali da za a shiga ciki, ba wanda ya sai zo ya raba ka da alƙur'anin, babu shi. Kamar dukiyar gado, haka nan Allah ya gadarwa da wa'ansu bayin alƙur'ani. Shi yasa hatta aljanna ma Allah ke kwatanta ta da gado.
Gado, sannan ma gadar musu da aljanna. Shi ma an ka shiga tamkar dukiya ce wani ya mutu ka gada, wanda ya mutu ba zai ƙara dawowa. An fahimta? Duk wani iya cikin salo na balaga da malamai suke fitarwa. To har in Allah ya baka alƙur'ani, to kyauta ce daga Allah zuwa gare ka. Ba wanda isa zai ci wannan kyautar an fasa ko an janye ko an ƙwace, wallahi babu shi. Kuma wata hikima ta alƙur'ani ya ƴan uwa, ba a sace shi ba, ba a fashin sa, ba a fi wannan nasa. Masu dukiya nawa aka musu 419, aka musu wayo, aka damfare su, aka raba su da dukiyarsu. Masu mulki nawa ne suka yi mulki suka bar kujera suna ji suna gani. Amma har in Allah ta'ala ya baka wannan littafin, to har kabari zaka tafi da gayan gaba, har gobe alkiyama ne zaka tashi ba. Ba wanda isa ya ƙwace ba, ba wanda ya isa, ko ba zai kare ba. An fahimta? Ba zai kare ba, kuma ba shi da tenuwa. Za ta in 2000 kaza ta za ta yi za ka sauka zai daina aiki, babu wannan. Haka yake, in dai Allah ya baka to har ka mutu iyaye. Wani yake ba mu labari shi ma, wata rana ana debate haka tsakanin masu mulki da masu kuɗi da kuma wanda Allah ta'ala ya ba su alƙur'ani. Sai suka tattauna cewa to yanzu wannan kowa mu fita daga wannan garin da aka samu, mu tafi can wani garin da ba a san kowa a cikinmu ba, mu ga waye darajarsa za ta fito. Suka ittifaki suka tafi, suka bar garin da ba nasu ba, suka yi can. Ba ma ya zama da lokacin midiya da ta taba ganin hoton wani ko an san ya hoto da sauransu, ba wanda ya san su. Suka je wani gari, suka je a rahin sa, suka ci aika me ake, an yi laifi kuma an gansu matsayin baki, sai aka tattara a kame su, sai aka kai su sijin aka kulle su. To sai suke ce mai dibara, wanda ce ai ba dibara, ai ya kira wasu a musu magiya, a ce mu ne daga kaza, Alhaji wani na gari kaza, duk wannan ba ta lokaci. Sai shi ma abocin ƙur'ani ce to ni ina da dabara guda ɗaya, zan fara karatun alƙur'ani ina rerawa, idan an zo an tambaya kar ku ce ni ne, ku nuna ɗaya daga cikin ku ce shi ne ke karatun. Ya tashi ya kama karatun alƙur'ani, sai suka jiyo da suka leƙo, kai wa ke karatun alƙur'ani a cikin? Sai honorable ya ce ni ne, ko your excellency ya ce ni ne. Ya gaji da fito, aka fidda shi. Can ma'abocin ƙur'ani fara ya ƙara ci gaba da karatun alƙur'ani biyu. Can aka leƙo, wace karatun alƙur'ani? Aka ce to me kuɗi ka ce kai ne? Ya ce ni ne. In ma ka ce bida. Sai sake wata murna da yake yi, can shi ma ka zo ka ce bida. Kaga a nan ana nuna cewa da mai kuɗin da mai mulkin duka inda aka san su a nan darajar take. To shi mai ƙur'ani gunda ba a san shi ma darajar sa ma tana fita. Gunda ba a san shi ba, ba wanda ya san shi, to Allah ya sani kuma darajar sa ta nuna. Sabanin masu kuɗi ko masu mulki da barazanarsu da kazan sai a gunda suke ciki. An fahimci wannan da kyau ko? To wannan duk iya cin hikaya wanda yake nuna mana cewa lalle ilalla wannan alƙur'anin littafi ne da babu irinsa, ko ma'abotansa mutane ne wanda babu irinsu a duniya. In dai alkhairi ne, kaga wanda Allah ya bashi haddan alƙur'ani kuma musulmi ko mai imani kuma iya kwatanta aiki da shi, to albarka ta gaji. Ba wata kyauta da Allah zai ma a bayan duniya fiye da wannan, babu ita. Ɗaya ce ta rage, annabta, kuma Allah ya rufe ƙofar annabta, babu wani annabi. Kyauta mafi girma a wannan zamanin shine Allah ya kaddara ma haddan alƙur'ani. To Allah ya gama ma kyauta, ya gama ma baiwa. Allah ta'ala ke cewa sanan ma gadar da alƙur'ani ga bayanmu da muka zaba. Sai ce fa minhum zalimun li nafsi. Daga cikin bayanmu din da suka haddace alƙur'ani muka ba su shi, akwai waɗanda suke zaluntar kansu. Zalimun li nafsi. Fa minhum muqtasid. Daga cikin su akwai wanda suna da dama su yi kaza kaza na alkhairi, amma su takaita. Sai su takaita su ƙi gaba ɗaya. Kuma wa minhum zalimun li nafsi. A wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah. Daga cikin su kuma ma abota alqur'ani akwai masu buɗe kofofin aikin alkhairi masu yawa ga alqur'ani kuma ga alkhairi mai yawa.
Sai Allah ya ce da na farkon zalimun li nafsi, da na biyun muqtasidun, da na uku sabiqun bil khairati bi iznillah. Sai Allah ya ce zalika huwal fadlul kabir. Duka wannan wata farla ce mai girma da Allah ya ba su. Sai ce jannatu adnin yadkhuluna, da zalimun li nafsi, da muqtasidun, da sabiqun bil khairati bi iznillah. Sai Allah ya ce jannatu adnin yadkhuluna, aljanna zama, aljanna dawoma, duka Allah zai sa su. Ba inda Allah ya ce zai sanya wanda ya zalunci kansa a aljanna in ba a sha'anin alqur'ani. A sha'anin alqur'ani ne Allah ce har zalimun li nafsi shi ma zan bashi aljanna, domin kima da martabar alqur'ani. Shine Malam Muhammad Aminu Shinkidi yake cewa wannan wawun din da malaman nahawu suke ce masa wawul jama'a, jannatu adnin yadkhulunaha, to wannan wawun ya cancanta a rubuta shi ma da ruwan zinariya, domin irin darajar da yake fitowa da ita ba mutum alqur'ani, kima da daraja da Allah ke fitowa da ita. Manzon Allah, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kare da shi, yake cewa inna min ijlalillahi ta'ala ijlal ahli alquran wa dai ba muslim. Manzon Allah yake cewa yana daga cikin girmama Allah kai tsaye, ka girma abocin alqur'ani, kuma Allah kake girmama, sannan ka girma wanda ya furfura ya farin gashi cikin musulunci. Waɗannan mutane guda biyu, duk hidimar da ka musu, to ba su kaiwa ba, Allah kaiwa, domin Allah ne zai karɓa ya saka ma da abin da kai. Wannan mahaddacin alƙur'ani, ko ɗanka ne ko yaron gidanka ne, in dai ka mai hidima sanadiyar alƙur'anin da Allah ya bashi, to kai tsaye Allah kaiwa hidima. Wannan alkhairi ne da Allah ke ƙara bayyanawa na ma'abota alƙur'ani mai girma, wanda Allah ta'ala ya zaɓe su, ya karrama su, kuma ya musu abin da ba wanda yi wa irinsa in ba su ba. Manzon Allah yake ba da labari sallallahu alaihi wasallam cewa idan an je lahira, karatu kala biyu za a yi. In dai Allah ya tashi alƙiyama, mutane duka sun taru, qul innal awwalina wal akhirina lamajmu'una ila miqati ma'lum. Dukkan mutane Allah zai tara, na farko da na ƙarshe, duka irin alƙiyama. Karatu kala biyu kadai za a yi a lahira. Duk wani certificate ɗinka da kwalinka da waye, duk a nan za ka bar su. Idai su ma sanadiyar samun ramar Allah in kai adalci, kai alkhairi su. Amma a lahira, karatun farko Allah zai ce kowa iqra kitabaka kafa bil nafsika yau. Littafin ka na aiki tun daga balagar har mutuwarka, za a ce to ka karanta kayanka da kanka. In alkhairi ka aikata, ka dinga karanta. Har ma kake cewa ha'u muqra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya. Ga littafi na, ku zo ku gani, ku taya na karanta. Wanda ya ga alkhairi yayi yawa a cikin littafin sa, Allah ya sa mu. Wanda kuma shari da saban Allah ya yawa, oyewa ma zai. Ya laita lam uta kitabiya, dama ba a ban littafin ba, walam adri ma hisabiya, ya laitaha kanat alqadiya ma agana anni maliya halaka anni sultaniya. Ya dinga faɗa wannan miyagun maganganu a bakin shi. Allah zai ku kama shi, ku zuhu fa gulluhu summa jahim sallu. Wanda shari'a yawa a littafin sa shine mujrimai suke cewa mali hadal kitab la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wannan wani irin littafi ne, bai bar ƙarami ma ballanta na babba. Duk abin da muka ga nan hadir a cikin littafin gashi nan, ba ƙari ba rage. Ubangiji ce wala yadhlimu rabbuka ahada, Ubangijinka ba zai zalunci kowa daga cikin mutane. To wannan karatun kowa zai karanta littafinsa. Karatu na biyu da za a yi a lahira shine Allah, manzon Allah ya ce Allah zai ce qulu li sahibil qur'ani yawmal qiyamah. Dukkan wani ma'abucin alqur'ani Allah zai faɗa masa, zai ce a faɗa masa ranar alkiyama, iqra warqa warattil kama anta turattil fi dunya. Ya kai mai alqur'ani, rera karatun qur'ani a nan, karanta kamar yadda ke karanta ta a duniya. Yadda kake karantawa a duniya, zama karanta a nan. Kana karantawa ana upgrading naka, ana daga ma daraja. Duk aya ɗaya ana ƙara ma daraja. In ka haddace alqur'ani duka, to duk aya sai Allah ya daga darajar ka har zuwa ƙarshe. In kuma inda haddaka ta tsaya nan, kuma darajar ka za ta tsaya. Wato a lahirar ma Ma'abota alƙur'ani sun sha bamban da mutane, sun sha bamban. Domin Allah ya ce duk ma'abocin alƙur'ani iya ƙarƙashin inuwa al'arshin Allah. Yau la dhilla illa dhillu, ran da ba wata inuwa sai wannan inuwa ne. Ko a duniya, hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna wa mutane cewa gawa ma gawa ta ma'abocin alƙur'ani ta bi gawar da ba wannan ba. Abin da ya faru a Uhudu ishara ne da aka kashe mahadatan alƙur'ani da yawa a Uhudu da sauran bayin Allah da Allah ya sa suka yi shahada. Sai ce a tona kabari babba, ya ce amma ku fara gabatar da ma'abocin alƙur'ani. In kun san wani sabin ya haddace alƙur'ani, ku fara sa shi a gaba, sannan wanda ba shi ba a bayansa a bayansa. Ashe gawa ma ta mahaddacin alƙur'ani ta fi gawar da ba wannan ba, domin darjin alƙur'ani. Shi yasa Imamu Malik yake cewa kana da 'ya'yan mata guda biyu, ɗaya ka tarbiyyantar da ita haddace alƙur'ani, ɗaya kuma bata haddace alƙur'ani ba. Yace to ya halatta a bambanta sadakin su na, ya halatta, domin alƙur'anin da Allah ya bai wa. An fahimta? Wace ko dokta ce ko professor ce a karatun duniya, in dai bata haddace alƙur'ani ba, wannan kuma ta haddace alƙur'ani, to ya ce a bambanta sadakin su, domin irin kima da martaba da Allah ta'ala ya mata. An bayyana da yau ko? Saboda ya ƴan uwa, wannan kaɗan daga cikin abin da ya shafi alƙur'ani. Sai dai kuma mu yanzu wace alaƙa muke da alƙur'ani? Duk irin wannan falala da muka ji da alkhairi da albarka kaɗan ne. To amma ni kai da sauran ƴan uwa, wace alaƙa muke da ita da alƙur'ani? A wata kana iya sauƙi alƙur'ani, ka fara karantawa tun daga Fatiha har zuwa minal jinnati wan nas. A kwanan wata guda ka fara izu biyu biyu za ka yi ka ajiye, goma ka yi biyu ka ajiye. To in ka ɗau wannan lazimin duk watan Allah sai ka yi saukan alƙur'ani. An fahimta? Ko kuma a'a, kana cikin masu sauƙi alƙur'ani cikin wata 3 ko wata 6 ko shekara, a wani layi kake? Ko kuma a'a, kai baka da wata ma alaƙa ta ce za ka karanta alƙur'ani har zuwa ƙarshe, baka da wannan shedulin a rayuwarka. Kowa ya tambayi kansa ya biyo kansa amsa. Imamul Bukhari, Allah ya masa rahama, yake ce duk mutumin da wai sai a wata guda zai karanta alƙur'ani da farko zuwa ƙarshe, ce iya cikin kasalalun mutane a duniya, iya cikin masu kasalan gaske, ragwagen mutane. Aka Imamul Bukhari ya faɗa, Allah ya masa rahama. To ashe da ya zo wannan zamanin, to da abin da zai gani sai ya fi wannan. Saboda abin da muke kira ga 'yan uwa, musamman wannan muhadara ta mu, a mai da hankula game da wannan littafi. Duk wanda ya riko na gaskiya da wannan littafin, wallahi summa tallahi ba zai tabi a duniya ba, zai tabi a lahira ba. In dai ka riƙe alƙur'ani da gaskiya, to kai ba kai ba tabi a duniya, ba kai ba tabi a lahira. Duk kuma wani ɗan adam a bayan ka yake a duniya, matuƙar ba irin naka yake yi. Amma da yawa yanzu muna ganin hanyar alƙur'anin ba ta kawo kuɗi, ba ta kawo wuta. Yasa da yawa ko ƴaƴanmu ma sai ga mun fi ba da muhimmanci da kulawa abin da yake ba na alƙur'ani ba. Yanzu misali, duk ga mu nan muna da yaran ka, nawa kake biyawa ɗanka a tam na makarantar da kake ta boko? Sannan nawa kake biya masa a tam ɗin islamiyya da yake, wanda yake haddace alƙur'ani ita? Kowa ya faɗa wa kansa gaskiya. Kuma babbar ma illar shi ne, ita waccan ta bokon da gaggawa za ka yi ka biya, amma ta islamiyya sai ana fama, sai ana rubuta takarda, sai ana koro yaro gida, sai ana kaza ta kyar. To wannan alisanul hal naka me kake so ka nuna yara? Amma ya gafa yadda kake biyan boko a gurguje kake biya, in an sa deadline kafin ya shiga jiga biya. Amma islamiyya wata sai an koro ya ce babanka ya zo ya biya kuɗin makaranta. Me kake so ka koya masa? Me kake so ka ce? Ƙur'ani ba da muhimmanci? Ka fi muhimmantar da wancan ɗin. Saboda wannan iya cikin abin da da yawa daga cikin yaranmu da muna samun su discourage wajen karanta alƙur'ani. Mu iyayen da sauran wakilan yaran ba ma tsayawa tsayuwar gaske akan su gane cewa mun fi martaba hanyar alƙur'ani, ba ma yi. Mu faɗa wa kanmu gaskiya, ba ma iya yi. Saboda wannan iya cikin illa. In kana da wannan yanayin, to kana cin abin da kake illata kanka da gidanka.
Da kanka kana illata rayuwar bayan ka kenan. Ka nuna musu kan cewa shi wannan Alƙur'ani shi gaba da komai. Boko da sauransa duk wannan zamani ya zo da ita, za ka iya yi, amma ka san Alƙur'ani shi ne a gaba. Shi ne ya kamata a ba shi kulawa, shi ne ya kamata a ba shi martabawa ta gaskiya. Amma da yawa ba mai. Abu na biyu, da yawan mu in ka ga mun rungumi Alƙur'ani, to a galibiya wata buƙata muke da tagun Allah kawai. Amma har in Allah ya sa ka tsallake ko baka da wata matsala, to wani shi da Alƙur'ani irin wannan ba shi ba shi. Ba shi ba shi, ba ruwansa da shi. Kuma wannan iya cikin hijiran Alƙur'an. A ce ba ruwanka da Alƙur'ani sai lokacin buƙata, to wannan iya cikin abin da malamai suke cewa ƙaurace Alƙur'ani. Kana cikin wannan ƙaurace Alƙur'ani mai girma. Manzon Allah da kansa yake ƙaran wa'ansu mutane zuwa ga Allah. Wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Allah ta'ala ke cewa manzo ya ce ya rabbi, ya Ubangiji, inna qaumi, cewa mutane na, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, sun riki wannan alqur'ani abin kauracewa, sun kaurace masa, ba su ba shi. In kaga sun je ga alqur'ani buƙata ce, in ba su da wata buƙata ba su ba alqur'ani. Manzon Allah ke kai karan irin waɗannan mutane zuwa ga Allah. Ittakazu hadha alqur'ana mahjura, sun riki wannan alqur'ani abin kauracewa. Sai ce wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin. Allah ke haka nan muka sanyawa dukkan wani manzo abokin adawa, muka sanya masa abokan adawa daga cikin mujrimin mutanensa. Kamar Allah iya so ya ci a nan dukkan wani wanda ya kaurace alqur'ani to kamar abokin adawar manzon Allah. Tunda ya ce wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin. Haka nan muka sanya kowane annabi abokin adawa, abokan adawa daga cikin mujriman mutanensa. Yanzu ka samu wani bawan Allah ya taso cikin musulunci, a garin musulunci, a wanda ake addini, ya kai shekara 30, wani ya kai shekara 40, amma bai taɓa karanta Alƙur'ani daga farkon zuwa ƙarshensa. Bai taɓa yi ba, domin iya ganin Alƙur'ani na alarammomi ne, shi baya cikinsu. Wannan ba ƙaramar hasara ba ce, ba ƙaramar hasara ba ce. Wani kuma tun irin karatun gidan nan an kai shi makarantar allo ta ƙofar gidansu ko ta unguwarsu, ya ɗan fara tasowa, ya gama sakandare school, ya tafi ina ne, shi kenan ya fara Alƙur'ani. Ba shi ba shi. In ka ga ya ji Alƙur'ani to ya zo ya tsaya a baya ne ana sallah yana ji, amma ban da wannan ba ruwansa da shi. To wannan baka siya wa kanka zaman lafiya abun Allah. Wallahi ku sani, duk inda kake da rayuwa ka tabbatar da kan cewa Allah sai ya tambaye game da Alƙur'ani a lahira. Sai ya tambaye game da shi. Tunda shine littafin daidai hukunta ka, shine kundin tsarin mulkin ka, shine dustur, shine constitution naka. Haka Allah ya ce, shine zai sarrafa ka ya juya ka. To ka ce ba ruwanka da shi, ba ka da alaƙa da shi. Hasali ma ana so dukkan musulmi ya yi ƙoƙarin fahimtar wa'ansu ma'anoni daga cikin Alƙur'ani. Bayan ka karanta ka iya karanta shi, to ka yi ƙoƙarin sanin wa'ansu ma'anoni. Domin a wani gun har zargi Allah yake, afala ya tadabbarun alƙur'an, me yasa ba ku tadabburin Alƙur'ani ne? Ku zauna ku yi nutso cikin ilimin Alƙur'ani, ku dinga fito da wa'ansu ilimin muka. Me yasa ba ku wannan? Walau kana min inda ghairi Allah lawajadu fi ikhtilafan kathira. Da Alƙur'ani ya zo daga wajen wani Allah, to da an samu canje-canje da yawa a cikinsa. To rahin samun canje-canje a Ƙur'ani yana daga Allah yake. Ƙur'ani tun daga lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har yanzu ɗaya ne. Ba wani abu da ya bambanta Ƙur'anin yau da na wancan lokacin, babu shi. Ɗaya ne. Kaga wannan yana cewa Ƙur'ani min indillah ne, daga Allah yake. Me yasa ba ku tadabburi? Misali, irin abin da malamai suke faɗa na tadabburin Alƙur'ani, mu ɗauko misali ɗaya, na ga lokaci ya kusancin mana. Shine a Ƙur'ani Allah ya maganar azumi, ɗaya daga cikin rukunin musulunci guda biyar. Ya ce, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam Kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ya wajabta muku azumi kamar yawan da ya wajabta ga al'ummatan da suka gabace ku, hakan zai sa ku ƙara yin takawa, ku ji tsoron Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce ayyaman ma'adudat. Shi azumin nan ko watan Ramadan wa'ansu kwanuka ne fa ƙididdigaggu, ba su da yawa. Kwanuka ne wanda hannunka ma zai iya kirge su gaba ɗaya. Shi ne ma'anar ayyaman ma'adudat. Kwanuka ne suka ƙirga su, ba su da yawa. Amma sai Allah ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Duk da kwanukan ba su da yawa, duk wanda yake da larura ta jinya a cikin Ramadan ko larura ta tafiya za ta bashi wahala, sai Allah ya ce ƙirga kwanukan da yi a jinya, sannan ya ƙirga kwanukan da yi cikin tafiyar da za ta bashi wahala, bayan Ramadan sai ya rama su. An fahimci karatu? Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Wanda ya jinya cikin Ramadan ko yi tafiya cikin Ramadan, sai ya ƙirga wannan kwanukan, bayan Ramadan ya wuce ya rama. In mun ɗau doron nassin, ko ciwon kai kai ko zazzaɓi kai ko baka ajiye azumi ba, to idan Ramadan ya wuce sai ka rama. Tunda a nassin ayar ba maganar ajiye azumi. Ko akwai maganar ajiye azumi? An ce fa man kana minkum maridan aw ala safarin aka ce. Sai aka ce fa iddatu min ayyamin ukhra. Wanda ya jinya ko rashin lafiya ko ya ƙirga sai ya rama bayan sallah. Ba maganar ajiye azumi. Ko baka ajiye ba kai jinyar ka kai tafiyar ka, to za ka ƙirga wannan kwanakin karama. To ina za mu fahimci cewa ana buƙatar cewa sai mun sha azumi mun ajiye sanadiyar jinya ko tafiya? Sai malamai suke cewa akwai abin da ake cewa almajazi bil hazf. Wani iya cikin tadabburin alqur'ani, ana aro na wata kalmar da babu ita a qur'ani a ɓangaren tafsiri. Sai suke cewa faman kana minkum maridan aw ala safarin fa aftara, wanda ya kasance bashi da lafiya, Ramadan ya zo, ko ya samu kan cikin yanayin tafiya mai wahalarwa, sannan ya ajiye azumi, ne fa aftara din. Sanadiyar jinya ka ci ka sha kai magani, sanadiyar tafiya ka ci ka sha da Ramadan, to fa iddatu min ayyamin ukhra. An fahimta? Kaga wannan in aka sami yan qur'aniyun ya halakar da mutane in ba wannan tadabburi, kamar inda suke ruɗa mutane cewa fawailun lil musallin, ai bone da azaba da shiga uku yana kan masallata. Eh, su shiru a nan. In kai katako ne da skin da riɗi ne, ka ce ah, masallatan ma sai an musu azaba a lahira. To ina ayar gaban mana? Allazina hum an salatihim sahun, allazina hum yura'un wa yamna'un al-ma'un. Tana da alaka da wannan aya. Qur'ani iya da silsila a wannan ayar, sai ta alaka da aya 10 ta gabanta. Fassararsa ba za ta fita ba sai ka hada da waɗannan. To amma duka wani a cikin tadabburin alqur'ani. Idan aka samu mutanen da ba su da alaka da alqur'ani, to da alqur'ani ma sai ya batar da ku gaba ɗaya. An fahimta? Allah ta'ala ya samu dace. Allah ya ba mu iko mai da hankulan mu zuwa ga alqur'ani. Amma nasiha ta ta ƙarshe a wannan zama shine duk yanda zaka yi a matsayinka na musulmi, to kai wa kanka kiyamul layl wajen hada alaƙarka da alqur'ani. Ka ɗauka wa kanka aiki duk bayan sallan asuba, ko duk bayan sallan azhar, ko duk bayan sallan la'asar, ko duk bayan sallan maghrib ko isha, ka tabbatar da cewa ka ware wa kanka lokacin karanta alqur'ani, ko shafi biyu ne. In baka iya ba, baka makar baka je akwai ba. Allah ya mana arzikin malamai ga sunan bila adadin, kuma majjanan kyauta suke karanta alqur'ani. Kar ma ka ji tsoron ka ja sama su school fees, babu wannan. Ka ce malam na zo qur'ani da akwai ba, lokaci zai baka. Wani lokacin ma sai ya tambaye ka wani lokaci gare ka, domin irin daraja da kima da Allah ya wa masu malaman alqur'ani. Kai za ka yi karatu amma kai za ka ba da lokacin. Kada ya sa lokacin ma da bai dace da lokacin ka. Amma duk wannan arhar da sauƙin mun ki mu yi, kuma ka je lahira ka ce Allah ba zai tambaye ka ba, zai yi ba. In baka iya karatun alƙur'ani ba ka je lahira, wallahi ba za ka ga da kyau ba, ba za ka ga da kyau ba. Allah ya mana albarka. Za mu samu matsaya ne insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda na yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe mana.
Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta. Allah ta'ala ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Muna addu'a ga mahaifanmu, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, da sauran dukkan al'ummar musulmai da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Muna addu'a da mu da zuriyar mu, Allah ya shirye da mu tafarki madaidaici, Allah ya dora mu a hanyar Alƙur'ani, Allah ya tabbatar da mu akan hanyar Alƙur'ani mai girma. Allah ta'ala muna yi wa Allah roƙo wannan unguwa, Allah ya sanya mata albarka, wannan yanki da wannan layi da kewayen masallacin nan duka, Allah ta'ala ya musu albarka, da sauran ungoyinmu gaba ɗaya na wannan gari da sauran garuruwan musulmai gaba ɗaya, waɗanda suke kula da wannan masallaci, limamai da ladanai da sauran 'yan kwamiti da sauran al'umma gaba ɗaya. Muna don Allah ya karɓi ayyukanmu na alkhairi, Allah ya sa mu yi a cikin sa'a, mu yi a cikin dace. Allah ta'ala mana roƙon ka sa mu yi lafiya mu gama lafiya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.